Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai suna Sirrin Banki TV. Kamar yadda kun sani dai, suna na Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu na yau, zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin mamaci a cikin akawun ɗin shi cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Sau da za ka ga mutanenmu, 'yan uwanmu sun rasu ko kuma mahaifinmu ya rasu, amma mi ya bar kuɗi a cikin akawun ɗin shi na banki ba tare da mun san pin ɗin shi ne tamkar ba, kuma ba mu san yadda za mu cire waɗannan kuɗin nashi daga cikin akawun ɗin shi na banki ba. Wannan matsala tana ci muna tuwo a ƙwarya, musamman ma da waɗanda ba su san yadda za su yi su yi amfani da wannan dama na ganin cewa mi sun cire kuɗi da ke cikin akawun ɗin mahaifinsu ba, wato cikin sauƙi ba tare su zo banki ba. Sai ka ga muna ta asarar kuɗaɗenmu a banza. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo namu na yau zan nuna muku matakan da ake bi na ganin cewa mun dawo da kuɗin wato mamatanmu a ta cikin akawun ɗinmu na banki ba tare da mun sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu na yau, idan ya kasance yau ne shine farkon zuwanka wannan shata mai albarka, muna roƙonka da ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Mataki na farko, da farko dai ana buƙatar a san wane ne next of kin ɗin shi. Idan muka ce next of kin, wato wanda mamacin ya sa a matsayin mai gadonsa a lokacin da ya je buɗe account ɗin shi na banki. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a duk lokacin da ka je buɗe account ko kuma ka buɗe account ka sa ɗaya daga cikin waton family ɗinka next of kin, yana da kyau ka sanar da shi akan cewa shi ne ka sa matsayin wanda zai gadon ka akan ko da rayuwa ta halinta, shi ne zai wakiltar ka na zuwa banki domin cire kuɗaɗenka da ke cikin account ɗinka. Idan kuma ba ku san next of kin ɗin shi ba, ana buƙatar ka ɗauki account number ɗin shi ko kuma BVN number ɗin shi, ku je banki inda manajan da ke kula da account ɗin shi, ku neme ya taimaka ya binciko muku wanda an next of kin ɗin shi domin mi ku ci gaba da al'amuran da zai sa a cire waɗannan kuɗin a cikin account ɗinku na banki. Bayan nan sai mataki na biyu, wato bayan kun samu wanda an ka sa a matsayin next of kin ɗin shi, a daidai wani lokaci sai ku tai da wannan da ya sa a matsayin next of kin ɗin shi asibiti ko kuma ofishin hukumar ƙidanya wato ta ƙasa, ko in ce ta wannan jiha taku, domin ku samu takardar shaidar cewa wannan mamacin naku ya rasu, wadda mun fi sani da suna wato certificate of death. Mataki na uku, bayan kun samu takardar shaidar mutuwar wannan mamacin, a daidai wani lokaci ana buƙatar sai ku tafi kotu. Kuna zuwa kotu sai ku musu bayanin wato al'amuran da ya kawo ku a wannan kotun. Insha Allahu za a gwada muku inda ake yin court order. Idan kun ka zo inda ake yin court order, sai ku musu bayanin cewa mamacin ku ne ya rasu kuma akwai kuɗi da account ɗin shi, gashi har kun yi takardar shaidar cewa wannan mamacin ya mutu, kuna buƙatar a yi muku court order da domin cire waɗannan kuɗin daga cikin account ɗin shi zuwa account ɗinku domin ku yi amfani da waɗannan kuɗin a matsayin ku na iyalin shi. Insha Allahu idan kun kai mai wannan bayani, zai wato rubuta muku court order a matsayin ku wanda ke gadon wannan mamacin domin ku kawo banki a cire muku waɗannan kuɗaɗe. Insha Allahu idan kun kai mashi wannan bayani, zai neme ku bashi wannan takardar da kun ka anso daga kotu, sannan kuma zai neme ku bashi account information na wannan mamacin wanda sun ka da account number ɗin shi, sannan kuma da BVN number ɗin shi. Sannan bayan kuma zai tambaye ku akan cewa shi next of kin ɗin ya ba da account number ɗin shi da yake son waton banki su cire waɗannan kuɗaɗen daga cikin account mamacin su sa mishi a account ɗin shi na banki. Kuna ba shi wannan information ɗin, zai rubuta muku wannan court order ya baku a ba tare da ɓata lokaci ba. Daga nan sai mataki na huɗu. Mataki na huɗu, yana baku wannan waton court order. Abin da ake buƙata gare ku wannan shine sai ku zo bankin da wanda wannan yake, wato wannan mamacin yake, ku kai ma manaja ne wannan court order. Insha Allah kuna ba wannan manaja court order, cikin awa 24 za ku ga cewa an cire kuɗin daga cikin account ɗin shi, wato an sawo kuɗin zuwa account ɗin wannan next of kin ɗin shi domin ku yi amfani da wannan dama na ku cire waɗannan kuɗaɗen ku yi amfani da waɗannan kuɗaɗen a matsayin ku wato na magadan wannan mamacin. Idan ya zamana cewa shi mamacin bai da next of kin, watakila cewa wanda ya sa a matsayin next of kin ya rasu ko kuma ya tafiya mai nisa. To abin da ake buƙata a nan shine ku a matsayin ku na 'yan uwan shi za ku tafi wato wannan asibiti ko kuma wurin hukumar kiranya domin ku anshi wannan takardar wato ta shirya cewa wannan mamacin ya mutu. Da kuma anshi wannan takarda ta cewa shirin mamacin ya mutu, sai ku je kotu ku yi musu bayani kamar yadda an saba. Insha Allahu za su rubuta muku wannan court order. Suna rubuta muku wannan court order, sai ku kawo bankin da wannan mamacin yake. Insha Allahu kuna kawowa, za a yi ƙoƙari mi a tura kuɗin da account ɗin ɗaya daga cikin 'yan uwanku wato ba tare da ɓata lokaci ba. Ku yi amfani da kuɗin kuma ba tare da kun sha wata wahala ba. Duka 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 dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba zan kawo muku waton mataki na gaggawa da ya kamata a ce muna ɗauka a duk lokacin da ɗan uwanmu ya rasu akan abin da ya shafi harkar banki. Dan uwa, na san da cewa wannan bidiyo zai amfane ka, sannan ko bai amfane ka ba zai amfane dan uwanka. Muna roƙonka da ka yi haƙuri ka danna mana liking da wannan bidiyo, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyo da 'yan uwanmu musulmai domin su ma su gani su amfana. Na gode da kulawarku. Daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.